A jihar Kaduna, musamman garin Kaduna, hauhawan farashin kayan abinci na ƙaruwa, musamman shinkafa, wake, masara da sauransu. Alhaji Yusuf Haruna shine shugaban ƙungiyar 'yan hatsi na ƙasa baki ɗaya, ya bayyana kammala zanga-zangan da aka yi a kwanakin baya ya haifar da hauhawan hatsin, domin hatsin ya yi ƙaranci a kasuwanni.
Da zanga-zanga kafin ta zo, wake ya sassafta mana, ana samun 200, 200 ba 20 ba biyar. Kamar masara yanzu ana samun ta da 85, 80, to yanzu ita ma yanzu ta kai 95 yanzu a halin da ake ciki. Kuma shinkafa ta gida ana samun ta da 73, to yanzu ta kai da 80 da wani abu. Kaga irin wannan abun, zanga-zangar nan dai ta sa hauhawa farashi kuma.
Wani mai shagon provision a babban kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Kaduna mai suna Mujahid Magaji Abdullahi ya bayyana buhun shinkafa 'yar waje naira 93,000, ta gida kuma naira 83,000, inda ya ce an sami ƙarin naira 5,000 a kowane buhu bayan kammala zanga-zanga.
Farashin shinkafa akwai foreign wadda muke siyowa 93,000. A 'yan waje foreign ba. Sannan akwai ta Nigeria wanda ana siyar da su 83,000. Gaskiya yanzu dai hawa za a ce ta yi. Tunda kafin zuwa zanga-zanga ta gida ma ana siyar da ita har 77, 75, ya danganta. To kuma yanzu da aka dawo shine aka samu ƙarin wajen 4,000, ake siyar da ita 83,000, 82,500, wanda za a iya cewa ma ƙarin 5,000 kenan a yanzu.
Sai dai ba haka lamarin yake ba a ɓangaren masu kayan miya. A lokacin da muka ziyarci kasuwan kayan miya a bakin dogo kusa da babbar kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Kaduna, mun sami shugaban 'yan kayan miyan mai suna Alhaji Isa Adamu Kafur da Alhaji Ɗayyabu Isiyaku, shugaban masu albasa na jihar Kaduna, sun bayyana kayan miyan sun yi matuƙar sauƙi a wannan lokaci.
Amma alhamdulillah, yanzu tumatir a cikin kashi 10 ya zabge kashi 8.5. Faransa yana kama daga 13 zuwa 18, 17. Kwando ba roba ba, na tattasai shi ma bai wuce 15 zuwa 18.
Kwando ne shi?
A shi solo ne.
Wato farashin albasa a wannan lokacin yanzu akan sai da tsohuwar albasa naira 80,000 zuwa 85,000. Akwai kuma sabuwar albasa wadda ake sayarwa naira 65,000 zuwa naira 70,000 a hali na yanzu kenan. Don kaman a kwanakin baya Allah ya kawo wani irin canji na yanayi wanda kusan a irin yanzu sabuwar albasa a shekarun baya za ka ji ta kaman 30,000 ne, 25,000 ko kuma dubu sha ma. To babban barazanar da muke samu, kusan manoman albasan sun ragu, don kusan irin Katsina, Kano da kusan Sokoto, da dai kayan Sokoto yanzu shi bai zo ba. To damuwan da yake faruwa, yanda ake fita ake noman, gaskiya nan samu damuwa.
Sai dai mun tambayi wasu magidanta ko ya suke gudanar da rayuwarsu a irin wannan lokaci da hauhawar farashin kayan abincin ke ƙaruwa.
Alhamdulillah, tsakani da Allah sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakani da Allah mutane suna cikin ha'un haula'i. Yanzu ka duba wai su yanzu, tsakani da Allah ni na gani dusan wara, dusan wara, ka duba al'umma, abincin dabbobi shi yanzu ake zuwa, mutane har bukin ake yi, mata ana bukin ana siya saboda a sayan ma yara, a dafa ma yara su ci saboda su rayu.
Yanzu aljihunmu nan mu a nan ake zanga-zanga, saboda gaskiya duk kayayyakin masarufi da muke siya kafin zanga-zangan nan, yanzu bayan zanga-zangan nan ƙara kuɗin masu kai. In mun yi magana sai a ce mana wai supply chain ne ya yanke. Wato ma'ana abin da suke magana cewa kayan ne an daina kawo su, saboda masu sai da kayan sun ji tsoron su je su siyo kayan ka a tare motocin a hanya ko a kwashe ko kuma a biyo su sto-sto inda suke ajiya a kwashe.
Masana tattalin arziki na bayyana al'umma ba su taɓa tsintan kansu a cikin irin wannan yanayi da ake ciki a yanzu ba a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.